Cewa ya tasar da shi kan akhlaq irin na muminai, ya tsare shi daga mukhalatatul mufsidin, wato ka tsare yaranka daga cakuduwa da mufsidin. Kun ga wannan ka'ida ce ta rayuwa, dole ne sai ka hana yaranka cakuduwa da wasu fa, domin yaro ya fi ɗauka daga yaro ɗan uwan shi fiye da babba. In ka ga yara ba tarbiyya, dole ka hana yaranka cakuɗewa da su. Wa yu'allimuhu alquran wal adab, ya kuma koya ma yaron qur'ani, ya koya mai ladubba. Ga yadda ake yi in ka ga babba, ga yadda ake cin abinci, ga yadda ake bacci, ga yadda ake fita gida, ga yadda ake shiga ban ɗaki. Duk waɗannan ya zamo ana koya ma yara. Malam ya ce wa lisanul arab, da kuma harcen Larabawa, bi ma'ana Balarabe dole ya koya ma yaron shi yadda zai yi magana. Nan kana iya koya ma yaronka kai ma harcen ka yadda zai yi magana, tare da harcen Larabci a wurin kowane musulmi ya fi kowane harce matsayi. Ko da yaranmu Hausa ne, to Larabci yana gaba da Hausa. Me yasa? Saboda shi Alkur'ani Balarabe ne da aka saukar da shi da harcen Annabi musallam, da Larabci ya koyar da addini. Za mu san addini da yawa in mun san Larabci. Don haka Larabci shine gaba. Amma in ka koya ma yaranka harcen ku daidai ne. Yana da kyau ka koya ma yaranka harcen ku, kada ya riƙa kuskure da lahani ciki, kana gyara mai yadda zai yi magana domin a gane shi, ko ya je ƙauye a iya fahimtar shi, kar a gan shi wani bagware. Sannan kuma ya koyar da shi sunnoni wa aqawilus salaf, da zantukan musulmin farko. Ga yadda sunna take a kaza. Kaga kai namiji ne, bai kamata kana sa wando ya wuce idanun sahu ba. Ke mace ce, bai kamata kina fita kai a waje ko ba hijabi ba. Duk wannan sunnoni ne ake koya ma yara a haka. Na filfili, kar ka riƙa sakaci, tashi ku yi nafila daidai iko. Cikin Ramadana ta da su cikin dare, su ma su yi kame da na san yake yi, ya tada iyalin shi, kowa da kowa yi sallah. Duk wannan a riƙa koya musu, a tashi tare da shi. ‘Yan uwa mata, ko kuka fi ƙarfi a wannan, tunda ko kuka fi cakuɗuwa da yaran fiye da maza. Don haka wajibi ne kanku ku yi hakan, ku koya ma yara hakan. Wa yu'allimuhu min ahkamid din, dole kuma ya koyar da shi al'amuran addini. Wa yuhaddiduhu kuma, thumma yadribuhu. A al'amura wanda suke, inji Manawi ya ce al'amura wanda suke ka tsawatar da shi, ka tsawatar da shi kan wani laifi, in ya ƙi ji ka bige shi. An ba da dama a bigi yaro, kamar da Nasiruddin Albani ya ce idan ya kai shekara 10 baya sallah. Cewa sallah ta fi komai girma. Ba a ba mu dama kai tsaye cikin hadisi na umarnin bugun yaro ba sai kan sallah. Da wannan Nasiruddin Albani yake gani duk al'amari ya bi bayan sallah. Kenan ba a bugun yaro sai bayan 10. Wannan fikihu ne mai kyau da Nasiruddin Albani ya fitar. In ya wuce 10 to ka fara bugun shi akan sallah. In sallah ta gyaru, sauran abubuwan da suka bi bayan wannan sai ya biyo baya. To shine nan abin da mala yake cewa thumma yadribu ala nahwi sala, kaman kwatankwacin sallah ya ƙi, wa ghairi zalika, da sauransu wanda suke biyowa baya. To khairul lahu min an yatasaddaqa bi sa'id, shi ya fi mai alheri wannan tarbiyyar da zai ba yaran shi fiye da ya ɗauki dukiya ko sa'i ɗaya je ya bayar sadaka. Ka je ka bayar kyauta, wanda ya wannan aikin ya fi na tarbiyyar 'ya'yan shi. Me yasa? Li'annahu idza addabahu sarat af'aluhu min sadaqatihi aljariya. Domin ya tarbiyantar da yaron, to ayyukan shin dukka da yaron yake yi yana dawo ma mutumin ne cikin sadaqatun jariya. Ko ka mutu, ko mutum uban bai da rai ko uwar ba ta da rai, wannan ɗan duk abin da ya ci gaba da yi har ya koya mana shi 'ya'yan, to lada na zuwa maka a kabari ko yana zuwa miki a kabari. Aiko ya fi sadaka da zaka bayar kawai nan take, saboda sadakan zai wuce ne a wannan lokacin kawai. Kun ga da waɗannan za mu fahimci akwai nauyi da yawa da muka shantake muka ƙyale shi, kuma muhimmin abu ne a kanmu na tarbiyyantar da gida. Mai ma'ana cikin Faidul Qadir ga wannan hadisin, muna la'akari da lokaci sai yana tsallake wasu.
Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: alliqu as-sawt haythu yarahu ahlul bayt, haythu yarahu ahlul bayt, fa innahu adabun lahum. A wannan hadisi na Ibn Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, domin hadisi ne da wasu suka hassana shi, al-Imam Tabarani ya ruwaito wannan hadisin. Haithami ya ce wannan hadisin hasan ne a cikin Majma'uz Zawa'id, amma Nasiruddin Albani shi cikin abin na Sahihul Jami' ya ƙarfafi wannan maganan da cewa hadisin nan haka yake, hasan ne. Ma'anan hasan, ya tsallake da'ifi amma bai kai sahihi ba, amma yana daga cikin gidan hadisan da ake aiki da su. Domin idan wannan da'ifin ya zo, wancan da'ifin hadisi ya zo, wancan da'ifin hadisi ya zo, misali mutanen Iraki sun ruwaito da'ifin hadisin nan, mutanen Yaman sun ruwaito shi, mutanen Makka sun ruwaito, na Madina sun ruwaito, na Sham sun ruwaito, misali, da waɗansu ƙa'idoji, la'akari da a kowane rutuba darajar tabi'ai da kuma darajar na atba'ut tabi'in da daraja na wancan. Idan a gefen inqita'i ne, ba a gefe ɗaya aka samu matsalan ba. In nan ya samu matsala, a wancan ruwayan an ɗora wannan matsalan, sai dai shi ma kuma yana da nashi matsalan. Shi ma in ya ɗora wancan yana da nashi, sai aka ga shi kuma a wancan ruwayan an warware nashi, amma shi ma wancan kuma da nashi matsala. To sai a tara su wuri guda, sai a ce waɗannan hadisai sun zamo hasan li ghairihi, wato hadisi ne hasan, sun haɗu sun ba da ɗaya, sun haɗu sun ba da ɗaya mai kyau, sai a ce mai hasan. Yana daga cikin jerin hadisan da ake aiki da su. Manzo Allah sassan ya ce, ku rataye bulala a gida, ku rataye bulala a gida ta yadda yara za su gani, domin ya ba su tsoro. Domin ka rataye shi a gida suka gani, sun san me ake yi da wannan. Don ba agogo ba ne, shi ba kalanda ba ne, kowanne sun san aikin shi, amma wannan jiki ke gaya musu. Ana ɗauko shi ma za a ga sun fara tuba, ba su so ya taɓa su, don wani lokaci sai da shi. To da wannan ne Sheikhul Fauzan yake ƙara bayani akan cewa akwai duka a musulunci, ba shakku, babu shakku akwai bulala da ake ma yara a musulunci, ba laifi ba ne, sai dai yana da ƙa'idoji. Amma za mu iya riƙe ƙa'idojin ko ba za mu iya ba? Idan ba za mu iya riƙe ƙa'idojin ba, kar mu fara. Misali, daga cikin ƙa'idojin, Annabi sallama ya ce ba a yin bulala fiye da 10 sai in haddi ne. Daga cikin ƙa'idojin, an hana duka wanda yake fasa jiki. Ko kuma daga cikin ƙa'idojin, an hana yin duka ba da dalilin dukan ba, don za ka iya zaluntar ɗanka. Ɗanka ne kai ka haife shi, amma akwai inda za ka wuce iyaka kuma Allah ya tuhume ka. To in an iya tsara waɗannan ƙa'idoji fa ni'ima, amma in ba a iya ba, kada ma ka ɗauki hanya. To amma duka ya juzu, ya halatta. Dan Sheikhul Fauzan ya yi bayani mai yawa, yana ƙarfafan cewa wani lokaci sai da duka yaro, bila shak. In yaro ka hana shi ya ƙi hannuwa. Amma za mu ji insha Allah a wane wuri ne ake duka. Daga ciki shine ka hana shi inda hikima ba za ta yi aiki ba. A taƙaice abin da malamai suka ce kenan, duk inda hikima ba za ta yi aiki ba, to nan bulala za ta yi aiki. Inda hikima ba za ta yi aiki ba, wato ka ƙura hikimanka, yaron nan fa kaman kunnen ƙashi gare shi, to a nan ne bulala za ta zo. To shine nan yake bayani cewa fatarbiyatul aulad takunu ma baina targhib wa tarhib, tarbiyyantar da yara na tsakanin kwadaitar da su ko tsoratar da su. Wa ahammu zalika islahul bi'a, mafi muhimmanci shine ka gyara bi'an yaro.
Gidan da yake zaune, ka gyara shi akan shi gidan kanshi ya bashi tarbiyya. Makarantar da yaro yake zuwa, ka gyara ta kanta akan yadda ita ma ta ba yaro tarbiyya. Gidajen da yaro yake ziyarta, ka tabbatar su ma akan yadda za su ba yaro tarbiyya. Shine bi'a, yanayi. Kana bakin kasuwa, yaro yana fitowa daga ɗaki kasuwa zai tadda a gaba. Kaga wannan bi'an ba za ta yi maka tarbiyya ba, saboda zai ga mata masu kasiyatun ariyat, zai ga masu sai da kiɗa, wannan shagon sayar da kasukan kiɗa ne, ga masu ba da aron kasuka na fima-fimai, su kuma aikinsu kenan, su ma zai ta kallon fima-fimai kala-kala. Wato sai ka zaɓi unguwa kenan da wurin bi'a. Ko da ma kana zaune wuri sai kuma fasikai suka zo suka makwabce ka, to ka daɗa gaba, ka daɗa gaba. In ba haka ba za su ja maka asaran da ba za ka iya mayarwa ba kenan. Gidan biki, an zo an haɗa muku gidan biki, sai ka daɗa gaba, domin gidan bikin nan kowane irin sharri zai tattaro. Da safe sai a ce ga kwalaban giya nan a ƙasa, kaga akalla dai za a koyar da 'ya'yanka sanin yadda ma kwalban giya take. Ila wani ya sha, akwai ɗan ragowa can da bai shanye ba. Yaro komai son gwada yake yi, ta yi in ya ga ɗan wannan ya ce ƙila da zaƙi, kuma ya gwada sha. Mashaya taba dama a nan ne wurin zamansu. Yaro ya ce kai ga wancan yana shan taba, hayaƙi na ta fitowa ta hancin shi da bakin shi, saboda ya ga abu garibi, wani abu bai saba gani ba, abin yana ba shi mamaki. Kaɗe-kaɗe da kiɗe-kiɗe, yaro ko bai sai da ake rawa ba, to yana ji yau da kullum zai fara ƙoƙarin kaɗa jikin shi ya yi rawa. To kaga kenan mummunan makwabci in ya kusance ku zai lalata muku bi'a. To dole wurin tarbiyyar yara, malam ya ce a kyautata samun bi'a, wuri wanda ya dace a kula da wannan. Allati ya'ishu biha al-aulad bi tawfir asbab al-hidaya, wanda yaro ke rayuwa ciki, ta yanayin ya zaka samar, ta samar da sabubban shari'a ko ta ina. Kaman yaya? Biltizamul murabbin al-mas'uliyin wa huma abwan, ta su yadda uba da uwa za su lazimci waɗansu abubuwa wanda zai gyara, kamar a sanya kasuka na karatu alkur'ani da sauraron wa'azi da sauran abubuwa masu fa'ida ko ta ina, suna ji suna gani, kana faɗi kuna aikata aikace, to nan zai ta caccanza yara insha Allah. Wa min at-turuq allati yanjahu al-murabbi biha fi tarbiyyati auladihi istikdamu jihaz al-musajjal li sama'i al-mawa'iz wa ashritati al-Qur'an wa khutub wa durus al-ulama haythu hiya kathira, alhamdulillah. Wato daga cikin hanyar da mai tarbiya zai samu nasarar tarbiyantar da yaran shi akwai amfani da jihaz, wato ko waya ne ko rediyo ne ko abin nan ne, CD ne ko menene, wanda aka sajjala wa'azi ko kasukan karatun Qur'ani ko hudubobi ko darussa na malamai, ga sunan ko ta ina, alhamdulillah. Wato wannan yaro ya zama yana ji ko ta ina. Yawan sauraron abu yana sa yaro ya riƙe. To waɗannan ta gefen yaro, sai malam nan ya kawo mana waɗansu hanyoyi cewa akwai sirri. In ka ɗauki waɗannan hanyoyi, da izinin Allah za ka ga nan da nan gidanka ya canza, ko idan kika ɗauki wannan ɗabi'u, nan da nan za ki ga gidanki ya canza ta gurin yara su ɗauki tarbiyya. Sai ya kawo mana wannan hadisi na Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anha, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna Allaha yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi. Bukhari ya rawaito hadisin. Allah yana son rifq, sauƙi, yin abu cikin sauƙi a kowane irin al'amari. Kenan wurin tarbiyyantar da yara sai ka zamo ba mai kaushin hali ba, saboda yara Allah ya gina su akan san mai son su ne, suna da saurin gane mai son su, suna da kuma saurin gane mai kin su. To da rifq, wannan sanyin, To sai ka abin nan shiga cikin zukatansu nan da nan.